Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro gami da kallon mu, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku daga nan gidan rediyo da talabijin naku mai farin jini, Salwa Rediyo da kuma Talabijin. Masu yaɗa shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani. Kamar kullum, sunana Rabiu M. Yaro, kuma a cikin shirin Salon Mulkin Dimokuraɗiyya wanda yake zo muku a kowane sati. Yau ma cikin ikon Allah ga mu da babban baƙo, za ku ji daga bakin shi. Malam Hamza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Rabiu, sunana Hamza Yunusa Jibiya, kuma ni ne shugaban matasa na jam'iyyar PDP a yankin Arewa maso yamma, wato jihohi guda bakwai kenan, Kano da Jigawa, Katsina da Kaduna, sai Sokoto, Zamfara, Kebbi. Insha Allah.
To Malam Hamza Jibiya, muna da mintuka da za mu zanta da kai a cikin wannan shiri namu mai farin jini. Tambayar a yau ita ce, ya ake kallon makomar ko kuma ya ake kallon siyasar matasa a arewacin Najeriya?
To, kamar yadda ka sani, ita arewacin Najeriya wadda ake ce ma Northwest ita ce jigo a kan siyasar ƙasar nan, domin ita ke ba da alƙibla ake bi. Na faɗa ma haka ne domin cewa ai ita siyasa ana cewa majority ce. Nan ne suka yi, za ka ga jihohi bakwai, in ka diba wasu ɓangarori za ka ga jihohi biyar ne ko shidda, amma nan bakwai. Kuma ba wai namba ɗin ba bakwai kaɗai, a'a, za ka ga jihohin sun yi jama'a wurin. Akwai in ana ƙilgon siyasa za ka ji wani bi ana cewa key state, wato su ke determining wa ya ci zaɓe. Su ne su Kano, su Kaduna, su Katsina. So su ne za ka ga ana kawo ƙuri'u, ana magana miliyan 1 wajejen. Ba jihohi ba wanda za ka ga sanata ƙila kamar na Katsina ko na Kano shi ke yin wata jiha a kudanci da sauran ɓangarorin Najeriya. So haka kuma shi yasa za ka ga su ma matasan da ke wannan wuri matasa ne da suke da yawa wanda suke ainihin ba da ainihin direction na inda siyasar ƙasar nan za ta je. So za ka ga yanzu alhamdulillahi jam'iyyar mu ta karkato da tunaninta akan abin da ya shafi jibanci matasa. Domin ana cewa matasa manyan gobe, to ta ga cewa matasan nan ai sun riga sun girma, gobensu ta fara daga yau. Shi yasa za ka ga ko jam'iyyar mu a kwanan nan da ta shirya zaɓenta na ƙasa, ta ba matashi wanda ɗan shekara 25, ba a taɓa samun wannan tarihin ba a ita jam'iyyar da ma kwatankwacin siyasar ƙasar nan. A kuma wannan matashi ma ya hito daga wannan ɓangare ne na Northwest, wato ɗan Kaduna ne. To wannan yana ƙara nuna matasa a ƙwarin gwiwa, yana ƙara ba su ƙwarin gwiwa cewa lalle lokaci ya yi da za a dama da su. A kullum kiran da muke yi, matasa su tashi su shiga siyasa a dama da su. Kada mutum ya runguma hannu ya koma sai dai ka yi complain cewa wannan ya gaza. To in wannan ya gaza, kai ka zo ka gwada mana ko ka ga in za ka iya abin da ka san kullum ana cewa ɗan kallo ya hi ɗan wasa a iya taka
Wai na zaune mai ganin kokowa, in ji Hausawa.
Ƙwarai kawai. So shi yasa matasa ya kamata a ce su tashi ko daga, because ita siyasa ta zama mama dole, domin ita ke ainihin ba da ainihin tsari da zai ba mu tun daga lahiyarmu, tun daga iliminmu, tun daga aikinmu da sauran abubuwa na more rayuwa da ake samu a zamantakewa. So na haka makana ne ka tsaida ni.
A'a, ba tsaida ka zan yi ba.
So to kaga ya kamata a ce matasa sun shiga siyasa ko daga wani ɓangare suke na rayuwa, ko me kake yi, aiki kake yi, sana'a kake yi, musamman ma wa'annan mutanen su aka yi buƙata, saboda ai siyasa a shugabanci ce. Kuma duk wanda ke shugabanci maybe a wurin aikin shi ko wurin a kasuwar shi, kaga shi ya kamata ya shigo fagen siyasa shi ma a dama da shi, domin zai iya ba da shugabancin da ya kamata, because can ma shugabanci ya kai shi kila ga matsayin da yake. So kaga idan bai da wannan abubuwan da ya kamata shugaba ya samu, so ba zai iya taka rawa da ya kamata ya taka ba a fannin siyasa. So matasa, kamar yadda na ce ma, mu wannan yanki namu na arewa an riga an haska, musamman a jam'iyyar mu ta haska mu matasa, ta nuna masu cewa lokacin su ne ya yi, kuma kana tana da sha'awar yi da su, don haka su zo su shigo A yi da su, a dama da su, kada su koma gehe su ci gaba da ƙorafi. A'a, su shigo a dama da su, su biyo duka hanyoyin da aka ta yi tun daga mazaɓarka, wato ward kenan. Ka yi rijista, ka taho local government ɗinka, ka jibanci 'yan siyasan nan a dinga damawa da kai. Kana in ka samu sarari ma ka yi gaba tun daga jiha har ƙasa ka shiga, domin ka samu gurbin da za ka kawo gyara ko kuma ka kawo gudunmuwa a wurin ci gaban al'ummar da kake za ka wakilta ko kuma kake cikinsu.
Malam Hamza, tun da ka yi maganar tun a rijista tun daga mazaɓa har zuwa ƙaramar hukuma, jiha zuwa ƙasa. A yanzu alamu na nuna an bar yankunan da ka ce ke baya wajen yin katin zaɓe da ake gabatar da shi ko kuma ake gudanar da shi yanzu a kan kafar sadarwa ta zamani, wato kafa iri ɗaya wadda muke yaɗa shirye-shiryenmu. Shin yaya aka yi aka bar muku a baya?
Yauwa, ka san a duka yana ɗaya daga cikin kiraye-kirayen da muke, kuma ina alfahari da cewa jam'iyyar mu ta PDP ita ma ta bi sahun wannan INEC wurin yin rijista ta yanar gizo-gizo.
To alhamdulillah, Alhaji Hamza, tun da ka yi maganar, ka taɓo maganar rajista da kace. Shin yaya aka yi aka bar wannan jihohi da kake maganar cewa suna ɗaya daga cikin manyan jihohi masu kawo ƙuri'u masu tarin yawa, masu gwaɓi, wato wanda ake ce ma K-State? Ya aka yi aka bar ku a baya wajen maganar katin zaɓe da ake gudanar da shi a kafar sadarwa ta zamani, wadda ita wannan kafa na ga matasanmu da yawa an bar su a baya, me ya faru?
Ya, abin da ake ce ma PVC, wato amma tsarin da INEC ta kawo yanzu na amfani da yanar gizo-gizo, ba PVC ya Continuous Voter Registration, CVR ake ce mai. Yawwa, domin duk wanda ke son ya yi ya samu katin jefa ƙuri'a, za ka iya bin hanya mafi sauƙi ta intanet, wadda ita ce matasa suka fi yawa yanzu su je su yi. A shi yasa kama nake alfahari da jam'iyyar mu wadda ita ma ta bi sahun INEC wurin kawo ita ma wannan hanyar na yin rajista ga mambobinta na yanzu. Domin tana so ta tantance, tana so ta ƙididdige ainihin lambobinta, ba wai irin na waccan jam'iyyar da ta yi ta zo na rubutu da hannu ba wanda an wuce shi. So za ka ga matasanmu muna yin ƙoƙari a ƙara wayan masu da kai, saboda jihohin kudu, saboda ilimin da suka riga mu samu na wannan abun, sun yi mu ainihin yin wannan rajistar.
Ka ce waccan jam'iyyar ta yi nata da hannu, wacce jam'iyya ce wannan?
To, jam'iyya ta haɗe-haɗe wadda ba na so in ce ma ƙungiya, domin APC kenan. Za ka ga nasu sun kawo shi a sa da takarda.
Jam'iyyar da ke riƙe da mulki kake son ka ce.
To, jam'iyyar da ta dai haɗe-haɗe domin ta anshi mulkin da ta kasa mi za ta yi.
Malam Hamza, Kada ka
Ta samu nasara amma ta kasa sanin mi za ta yi da nasara.
Da wannan haɗe-haɗen da ka kira ta ko ƙungiya ta kada ku a zaɓen da ya gabata na shekarar 2015.
Ai
Ya haƙuri, kuma a wannan yanayin a 2019 ta sake yi maku kayi ba gishiri.
To, jam'iyya ƙarya ce ta yi ma 'yan Nijeriya da yaudara, wanda kuma ina mai tabbatar ma cewa 'yan Nijeriya sun farga yanzu, sun gane wannan yaudarar da aka yi masu. An hiɗi komi, an ɗauki komi, an ɗora, an ce PDP, mu ba PDP ta kama ba, a'a, wasu ne ɗan takara wanda suke ganin cewa suka kawo ainihin rarrabe-rarrabe na region, wato ɓangaranci da na addini suka kawo suka
Amma fa wannan cewar ka ne.
A'a, haka yake ai, saboda zaka ga ai ita wannan jam'iyyar ta hihida abubuwa, za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Ta ce waccan ta gaza, PDP ta gaza, ta gaza, ta gaza. Tun daga jihar mu ta Katsina, ko kai za ka iya tabbatar da cewa shekara ma 8, kada a ɗauko shekarun ma Malam Umaru Musa Yar'adua marigayi, babanmu da ya rasu. A'a, daga shekarun da Dr. Ibrahim Shehu Shema ya yi, in ka fara haɗa su daga wannan, ka san sai kana neman irin wannan sai an ƙara mai kusan tam kusan 4 nan gaba kafin ya iya ainihin ayyuka na ci gaba al'umma.
To amma ni ya za a in tantance? Ai sai dai kai ka tantance, saboda ni aiki na na kowa ne.
Ɗan jarida.
In yi ɓangaren ka, in yi ɓangaren APC, in yi ɓangaren APGA, in yi ɓangaren kowace jam'iyya.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida.
Ina yin aiki don al'umma, don ku.
Ɗan jarida, ai me ya ake tantancewa? Ai ido ba gululu ne aka ce ya san ma'auni ko ba ka ida ma wannan karin magana.
Yanzu
ai za ka gani cewa tun daga abubuwan ci gaba da aka kawo. Jihar Katsina kaɗai in ka ɗauka za ka iya gani. A asibitoci muka gina, muka tada, muka yi, amma su za ka ga asibitoci suka ce ma za su yi gyara, har yanzu ba su gama su.
Amma baka ga irin gyaran da ake asibitocin ba?
To gyaran asibiti sai a yi shekara 6 ana yin
Ko ma shekara nawa, amma baka gani ba?
To ya za ka haɗa su da asibitin kamar Turai Yar'adua da aka yi ko asibitin orthopedic ta ƙashi?
Wani shiri kuke ganin kun yi na ƙwatar mulki daga hannun su masu haɗa da kake magana?
Yawwa, abin da muke gani ai cewa yanzu abin da ake cewa mutane kowa ya ji ga jikin shi. Ya san mutane sun iya bambance tsakanin aya da tsakuwa. Sun san abin da aka yi da, sun san abin da ake yi yanzu. Abin da suka yi tunanin ma za a yi sun ga ba shi ba ne, kuma ba a ɗauko hanya ba. So muna da yaƙinin cewa mu a jam'iyyar mu muna ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar mu wuri guda domin mu fuskanci wa'annan mutanen, mu ceci al'ummar jihar Katsina daga hannunsu. Domin a zaman da ake yi yanzu, ɗan jihar Katsina ya san cewa ba ci gaba, ci baya ake, ba ci gaba ba, in ka haɗa shi da ainihin mulkin da jam'iyyar PDP ta yi a da. So don haka muke ganin cewa za mu hito mu ƙara a jawo hankalin 'yan jihar Katsina na cewa mutanen nan tun da dai ba za su iya ba, abin da suka iya adawa, to a maida su su ci gaba da adawa su, mu kuma da muka iya mulki a maido mu mu ci gaba da kawo abubuwan ci gaba ga 'ya'yan jihar Katsina, al'ummar jihar Katsina baki.
Malam Hamza, ka ce ku mulki kuka iya.
Ƙwarai ka.
Su kuma can jam'iyyar adawa suka iya.
Adawa suka iya.
To amma yanzu ai su kuma mulki suka iya su ma yanzu.
Ba su iya, ai me iya mulki shine cewa mutane suna cikin wata damuwa ko hali ka kawo masu. A'a, mutane ana buƙatar ilimi a basu, a ɗauki yara a kai su karatu waje.
Hamza, gwamnatin da ke ci yanzu, a da yaushe suna faɗar cewa sun riski gwamnati kuma gwamnati ko kuma teburin gwamnati kaca-kaca. Sun zo sun same shi babu kuɗaɗen da ya kamata su yi ayyukan da za su raya ƙasa. Babu kuɗaɗen, ba ku bar musu kuɗaɗen da za su yi ayyuka domin ci gaban al'umma ba. Kai kuma ka zo kana cewa a'a, dama ba su iya ba.
Ai wannan
Ba ka ganin cewa ba ku bar musu komai ba a saman tebur game da suke cewa?
Wannan shaci faɗi ne. Na farko dai tebur ɗinmu ba wai tebur ba, gida ma muka gina lahiyayye muka ba su suka shiga suka zauna.
Aka gina gida, aka gina gida ba komai ciki, za a yi aiki?
A'a, da tebur da komi na aiki haka aka kawo masu. Kuma kana mutanen nan ba a ban masu bashi ba, ba bashin da aka ban masu, kuma baccin ba a ban mashi bashi ba suka zo suka hau. Har yanzu 'yan jihar Katsina ba san basussukan, yawan basussukan da suka ciyo ba. An ba su bashi na tallafi kaza, an ba su, sun ciyo bashi banki.
To baka ganin sakamakon bashin da suke ci?
Ina mai tabbatar ma
su da ba kuɗin ne wanda ake kuma ana so a yi
Ai kuɗi ne da ake turowa, su ake turowa har yanzu. A gwamnan jihar Katsina har alkawali ya yi cewa idan ya zo zai ainihin cire wani akawun da ake ce ma JAC na local government domin ya sakan masu mara. To amma yana tashi kurin sai ya kwamce su, ya shaƙe masu mara, local government ɗin kenan. Daga zuwan shi ya rusa su, wanda ina mai tabbatar ma cewa yanzu duka kuɗaɗensu suna wurin shi, banda wa'anda yake ansowa bashi. Kuma idan ka biyo wannan salsala rishin ainihin tsaro da ke faruwa, zaka ga hadda rishin wannan local government da babu a jihar nan ta Katsina shi ke ƙara, saboda zaka ga yanzu wannan gwamnatin ayyukin da kansila yake yi kwalbati ko to yanzu shi take yi, ana ɗora saman iska, ana ba ku kuna ɗora saman iska a ce an yi aiki.
Ai mu gidan jarida in ka ga mun ɗora abu kamar yanda yanzu ai kaga kai ba gwamnati kake yi ba.
Ba gwamnati.
Amma ga kanan yanzu a akwatin talabijin mutane na kallon ka, kana faɗin albarkacin bakin ka. To haka muke gayyato ɗan APC, haka muke gayyato ɗan PRP, haka muke gayyato ɗan APGA. Mu a gidan rediyo da talabijin na kowa ne.
To na kowa ne, amma ai kuna ganin kwalbati kamar yadda na ce ma ana yi, wanda kansila ke yi ko ciyaman ke yi, jiha, gwamnatin jiha na yi, tana to kwabo tana cewa ta yi aiki. So shine nake ce ma wannan local government ɗin da aka ce za a raya ita aka kashe. Yanzu wannan ayyukan zaka ga mutane ne ake ɗaukowa ƙila na rukuni na ward a ba su aikin kwangila su je su ma don samu su taimaki kansu. Yanzu babu wannan.
An kuma maido komi jiha ke yin shi. Ci gaba ne ko ci baya wannan?
Masu sauraro gami da kallon mu, kuna tare da shugaban matasa na Northwest, Hamza Jibiya. Kuma kada ku manta, kuna tare da gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, inda muke gabatar muku da shirin na mai farin jini na Salon Mulkin Dimokuraɗiyya. Malam Hamza, duk da lokacin da muke ɗiban shirin bai da yawa sakamakon muna yaɗa shirye-shirye mu a kafafen sadarwa na zamani, ƙasa da minti 2. Menene mahangarka kuma mahangar matasa na jihar Katsina a wannan kakar siyasa mai zuwa?
To, matasa, lokaci ya yi da za ku zo ku rungumi jam'iyyar PDP domin ita ce mafi a'ala wurin ceto wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. A musamman matasa wa'anda ke makarantu, wanda a wannan jam'iyya ta APC da ke mulkin su bata ba su. Mun ga ana rikicin kuɗin scholarship ma a biya. Gwamnatin mu da aka yi, mun san tana ɗaukar ɗalibai ta hidda su a Sudan, ta kai su karatun likita a Malaysia da sauransu. Amma mun ga wannan gwamnati ana taƙaƙaƙa ma wurin biyan a scholarship ta makaranta. To, muna ganin cewa ku kun san da wannan, kuma lokaci ya yi da za ku maida, domin siyasa biki ce. A ainihin ku jiɓance da jam'iyyar da kuke ganin cewa ita za ta taimaki rayuwarku, domin duk jam'iyya mai tunanin baka ilimi ka zama mai dogaro da kanka, ita ce jam'iyyar da ya kamata a ce ka shiga domin ka kawo ma kanka farko abin yi, ka yi ilimi ka samu abin yi, kuma ka taimaki 'yan uwanka da danginka da ma ainihin community ɗinka, wato al'ummar da ke wurinka da kuke tare da su. To, lokaci ya yi, matasa, da ya kamata ku shiga siyasa. Kowane irin aiki kake yi, ka jibinci siyasan nan, ka ba da gudunmuwa, ka shigo ciki domin kai ma a yi a fawa. Ana cewa wato mulki, ko da baka yi ba, idan ka sa aka yi, shi ma kamar mulki ne ka yi. So kuma wannan mulkin ya za a yi a shiga? Muna buƙatar matasa, musamman wanda suka san abin da suke yin su da suke yi, 'yan kasuwa masu ilimi, su shigo jam'iyyar PDP domin su ba da gudunmuwa wajen kawo ma jihar Katsina ci gaba da ma ƙasa baki ɗaya.
To, Malam Hamza, tun da ka yi ta kiraye-kiraye mun baka dama, ya zama wajibi mu gayyato shugaban matasa na jam'iyya mai mulki na APC, shi ma na wannan yanki, mu zo da shi, ko kuma daga nan cikin jihar Katsina mu gayyato maka cikin azakakuran matasan su, mu zo mu gwama domin mu fidda duma daga gora.
Wannan ko da yaushe muna jira, kuma muna jiran kiranka.
Masu sauraro gami da kallon mu, duka-duka nan za mu ja linzamin shirin. Kasantuwar lokacin da aka ɗiba mu shirin ya harare mu. Kada ku manta, sunan gidan rediyo talabijin Salwa RTV. Kuma su ne suke kawo muku wannan shirye-shirye masu farin jini, masu ƙayatarwa a kafafen sadarwa na zamani a koda yaushe. Sunana Rabiu M Yaro. Kada ku manta, kuna iya samun mu a www.salwartv.com.ng. Muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.